Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa na wannan dandali, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka. To yau ina mana albishir cewa shine za mu fara karatunmu na hisabi mataki na biyu. Mun tsaya a inda muka ba da misalin daga 1 zuwa 10. To yanzu insha Allahu za mu ɗora daga 10 zuwa inda dai Allah ya tsaida mu. To za mu ba da misali insha Allahu, sai ka saurara da kyau. Kafin nan ina so ne amfani da damar nan cewa ku danna mana subscribing, sannan ku mana share, ku danna mana liking saboda ku samu damar samun darasinmu na gaba. To a baya mun tsaya a kan 10, shine muka ce ya'un kenan. To yanzu za mu ɗau ka'un kenan, sai la'un lan'ara kenan, sai mimun kenan, sai nunin kenan, ita ce nu'ara, sai sinun kenan, sai a'un kenan, sai fa'un kenan. To yanzu misali wannan yana ɗaukan aka ce maka wannan da wannan mene, to wannan kaulasan yana ɗaukan 20, ka'un kenan. Wannan kuma tana ɗaukan 30, wannan 40, wannan 50, wannan 60, wannan 70, fa tana ɗaukan 80. To misali sai aka ce ka rubuta sunanka Khalil, aka ce to meye adadin sunan Khalil? To a taƙaice idan an ce meye adadin sunan Khalil, kana gani aka ce to Khalil gashi, za ka ce za ka ɗau ko da yake Khalil misali a ce kaman wane suna za mu ɗauka wanda yana cikin nan wajen da yake babu, sai dai kawai mu yi muku misali da wasu abubuwa kaman mimun, kaman a ce ka sa Musa haka, Musa kaman gasin. To yanzu an ce ka yi lissafin wannan, aka ce maka adadin Musa nawa ne? To farko sai ka ce mimun nawa yake ɗauka, ka gan shi nan. Da mimun da mi'ara duka ɗaya ne, 40 suke bayarwa ba bambanci. Sai ka ce 40, sai wawun ina yake shi, mun yi karatun shi a baya, sai a je a duba shi, yana ɗaukan 6 haka kenan. Sai sinun ta kuma tana ɗaukan 60, sai ya'un ita kuma tana ɗaukan 10, ita ma mun yi karatunta a baya, sai a je a yi bita. To idan ka haɗa zai baka wannan 60, ka ga munjaye zai baka 40, sai ka yi plus, sai wau zai baka 6, ka yi plus, sai sin za ta baka 60, ka yi plus, sai ya za ta ara ta baka 10. To idan ka haɗa zai baka ga 40 ga 60, mu tsallake shidan nan, ga 40 ga 60 zai baka 100. Sannan ga 6 ga 10 zai baka 16, wanda in ka haɗa ya zama 116. Adadin sunan Musa kenan. To wannan shine kaɗan daga cikin misalinmu na yau. Kamar misali a ce ka cire sunan, kamar a ce ka cire sunan kamar a ce ka cire sunan Fadima. To Fadima za ku samu dama duka ma mun yi karatun a baya. Za ka samu in ka ɗau fa ga ta nan, misali idan an ce Fadima, ga Fadima nan haka. To sai a ce to nawa ne adadin sunan Fadima? To sai ka ce fa ga ta nan nawa? 80.
To sai ka sa mata 80. Alif ɗin nan shi ɗaya yake ɗauka, shi ma mun yi karatun shi yana baya. Sai wannan damusa hannu, shi ma mun yi karatun shi yana baya, tara yake ɗauka. Sai wannan mimun shi gashi nan, ka gan shi yana ɗaukan 40, sai ka sa 40. Sai wannan takuri yana ɗaukan 5, shi ma mun yi karatun shi a baya. To in aka ce ka haɗa, sai ka ce 80 ga ɗaya ga tara ga 40, 80 ga ɗaya ga tara ga 40 ga 5. To sai ka ce ga 80 ga 40 ya kama 120. Sannan ga ɗaya ga tara ga 5 zai baka 15. Ya kama ga 120 ga 15 ya kama 135. To haka ne ake yi a bi a cire suna. In an ce ka cire suna, har ta wannan sigar za ka bi ka cire suna in sha Allahu. To ina fata 'yan uwa za su fahimta kuma a ci gaba da bibiyan mu domin samun wasu karatukan kafin mu je na gaba. A danna mana subscribing sannan a yi mana liking, a mana share. Mun gode.